Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, in san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da rahoto wanda yake yawo cewa 'yan bindiga sun saɗaɗa sun kwaranya cikin jihar Kano bayan da aka fatattake su daga jihar Zamfara. Haka waɗannan rahotanni suka bayyana kuma suke ta yawo musamman a Facebook cewa an samu bayanan sirri daga jami'an tsaro wanda ya tabbatar da cewa 'yan bindiga daga jihar Zamfara na guduwa zuwa jihar Kano saboda matsin lamba da suke fuskanta daga sojoji. Kamar yadda rahotannin suka nuna, akwai unguwanni manya-manya na cikin jihar Kano irin su Rijiyar Zaki, Tudun Yola, Ja'in, Ɗorayi Babba, Rijiyar Lemo, 'Yan Awaki, Unguwa Uku, wato 'Yan Awaki Unguwa Uku waje ɗaya ne, sai kuma ƙaramar hukumar Bichi da ƙaramar hukumar Shanono. Haka waɗannan rahotanni suke yawo ba tare da wata majiya daga cikin kafafen yaɗa labarai ko wani tushe ba, kawai cewa ake yi an ji wannan rahoto daga wajen jami'an tsaro. An ambaci wato unguwanni guda shida da ke cikin birnin Kano, sai kuma ainihin wato ƙananan hukumomi guda biyu da ke wajen Kano, ƙaramar hukumar Bichi da ƙaramar hukumar Shanono. Sai dai jaridar Guardian ta wallafa rahoto mai kama da wannan wanda yake ƙarfafar hakan, duk da yake ita ta ambaci cewa an ambaci wato unguwanni shida da aka ce 'yan bindiga ɗin sun koma ciki ba tare da ambatan ƙananan hukumomi guda biyu ba, wanda hakan yake ƙarfafar abin da aka faɗa. Matuƙar The Guardian ta ambaci, ko da ke ita ma ta naƙalto ne daga AFP kamar da ta faɗa cewa wato unguwanni uku ne, a unguwanni shida ne 'yan bindiga ɗin suka kutsa a cikin jihar. To rashin sa wato ko babu cin karo tsakanin wannan da waccan magana ta fuskar unguwanni ɗin, sai ta kasancewar can ba a faɗi sunan unguwannin ba, nan kuma an ayyana, sannan can an samu wasu ƙananan hukumomi guda biyu, nan kuma ba a ambaci wato waɗancan ƙananan hukumomi ba. Don haka a cikin wannan labari akwai ƙanshin gaskiya. Bari mu ji abin da The Guardian ta wallafa, wanda rahoto ne da bai jima ba. The Guardian ta wallafa cewa hukumomin tsaro ko kuma take na wannan rahoto sun ce wato Kano tana cikin shirin ko ta kwana saboda saɗaɗuwar 'yan bindiga a cikin jihar Kano. Shine suka ce wato hukumomin tsaro a mafi girman birnin arewacin Najeriya, Kano, suna cikin shirin ko ta kwana game da shigowar tawagogin 'yan ta'adda cikin jihar domin gujewa hare-haren sojoji ko hare-haren da sojoji ke kaiwa a wasu yankuna, kamar yadda AFP ta wallafa. Haka zalika The Guardian ɗin ta ambaci cewa wani rahoton sirri da ofishin gwamnan jihar Zamfara ya aikawa da hukumar 'yan sandan jihar Kano a ranar Litinin ya gargaɗi cewa 'yan bindiga daga Zamfara na mayar da Kano mafaka. A cewar su, takardun na nuni da cewa shigowar 'yan bindiga mafi a girman jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya, wacce take kunshe da mutane kimanin miliyan 4.5, hakan ƙaruwar barazana ce ga tsaro a Najeriya. Takardar cewar su tana ɗauke da sa hannun Bashir Makama, wanda shine mataimaki na sufeto na 'yan sanda na jihar Zamfara na hukumar wato ko leƙen asiri ta Zamfara SID. Haka suka ambata. Haka zalika a takardar ta ambaci cewa wato masu bada bayanan sirri, informants, masu bada bayanan sirri ga 'yan fashi suna koma jihar Kano suna siyan gidaje a can. Sun ambaci cewa unguwannin da ake zargi unguwanni shida ne. A taƙaice dai wannan shine abin da jaridar The Guardian ta wallafa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan wannan zargi da ake yi ya tabbata, ba shakka Kano tana cikin damuwa, kasancewar waɗannan mutane da aka fatattako ba za su rabu da irin makamansu ba, ko mutane ne da suka saba hulɗa da miyagun kuɗaɗe. Idan inda suke aikata waccan baƙar sana'a tasu, domin sana'a suka ɗauke ta, an fatattake su, to za su iya damun hanyoyi na wannan jiha, aƙalla a wasu lokuta da ƙafa ta ɗauke, domin Kano ba ta da dazuka da za a iya yin wato irin abin da ake a Zamfara. Shi yasa 'yan bindiga ba su yi nasara irin wacce suka yi a waɗancan yankuna ba. To amma muka duba irin yankin su Falgore, irin su tsakanin Wudil da Takai, irin su ainihin Sumaila zuwa ainihin wato ko inda suke cewa ainihin Shuwarin, wannan yankin ana iya yin ta'addanci a wannan gurin, saboda ko da a ce ba cikakkun dazuka ba ne ba, to amma kuma guri ne da yake da ƙafa ta ɗauke, kamar mu ce kamar 'yan ƙauyuka ne, 'yan tsirari suka fi yawa a wannan gurin, kuma akwai wasu yankuna na dazuka ɗin. Haka zalika idan muka duba shi kansa dajin Falgore wanda yake da tsohon tarihi, a shekara ta 2021 ko da biyu in ban manta ba, a lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnatin Kano ta taɓa jibge 'yan sanda a can suke yin atisaye domin ba wa gurin tsaro. Haka zalika tun daga ƙaramar hukumar Rimin Gado ta jihar Kano zaka tike har zuwa ƙaramar hukumar Malumfashi har zuwa Funtuwa ta jihar Katsina. Nan gurin akwai dazuka, ko mu ce ƙauyuka waɗanda suke da Dazuka suke da ƙwallo. Haka zalika hanyar da ta tashi daga ƙaramar hukumar Gwarzo ta wuce Ƙaraye, ta bi ta Kiru, ta tike Madobi, ta sake da cikin ƙwaryar jihar Kano, akwai dazuka. Akwai dazuka amma ba manyan dazuka ba. Haka zalika in ka taho daga ƙaramar hukumar Gezawa, ka bi Minjibir, ka yo Kunya har zuwa su Kore, zuwa su Kwanar Dimawa, har ka bi ka tafi Ɗanbatta, ka wuce Daura. Duka waɗannan hanyoyi ne da suke ƙunshe da dazuka da 'yan ta'adda za su iya fakewa, amma kuma ba za su ɓoyi ga jami'an tsaro. To saboda haka bai zama dole 'yan bindiga su yi tasiri a waɗannan dazuka ba, kasancewar ƙananan dazuka ne. Jihar Kano ba ta da manyan dazuka da suka yi iyaka da wasu manyan iyakoki da wasu ƙasashe, kamar wato dazukan da ke Zamfara da Katsina. Dazukan da ke Zamfara, Katsina, Kebbi, Neja, dazukan jihar Sokoto da dukkan wasu yankuna da ake cewa 'yan bindiga suna can, can suka maida a matsayin sansaninsu, a nan yaransu suka fi yawa, in sun yi ta'addanci nan suke zuwa su ɓuya. Duka zaka samu waɗannan dazukan dazuka ne da suke maƙwabtaka da wasu ƙasashe, sun yi iyaka da ƙasashe irin su Nijar, irin su Jamhuriyar Benin, Chadi, Kamaru da sauransu. To amma waɗannan dazuka da muka ambata na jihar Kano, kasancewar Kano tana tsakiya, wato ba za su yi tasiri ba kamar wato waɗancan yankuna. To sai da duk da haka akwai barazanoni da yawa da Kano za ta iya fuskanta ta dalilin mamayar 'yan bindiga cikin waɗannan wato ko a cikin jihar, musamman shigar su cikin ƙwaryar jihar Kano. Za su iya amfani da wannan damar, kasancewar ba zai yiwu a fatattake su kuma a ce sun gaza tafiya da makamansu ba, domin ko da na yunƙurin kare kansu ne, balma a wajen su su waɗannan makaman kamar kayan aiki ne. Kamar bakanike ne, idan zai tashi daga inda yake zai tafi, zai tafi da sufanansa, kamar yadda ɗan su zai tafi, zai tafi da komarsa, koma ake cewa ko, kamar yadda kowane mutum da ka sani mai sana'a hannu, maƙeri ne, kowa zai tafi da kayan aikin wannan sana'a ta tasa. To da haka su ba su da wani abu da suke sana'a da shi a duniya irin su yi ta'addanci su kashe wani ta hanyar amfani da waɗannan bindigu. Haka dole za su tafi da su. To kasancewar sun ɗauki fashi da makami a matsayin sana'a su, da zarar sun ji rashin kuɗi fa ba su da wata hanya ko wata mafita da za su nema wa kansu sama da su fara tunanin bar su afkawa jama'a. To a nan ne za su iya fakar wasu hanyoyi da ƙafafuwa suka ɗauke su fashi da makami, suna iya ke afkawa gidaje, yayin da wani lokacin ma za su iya afkawa kasuwanni a guraren da suke ganin za su iya yin hakan ba tare da an yi saurin gane su ba. Da haka wannan barazana ce. Haka zalika wato ayyukan garkuwa na ɗaiɗaikun mutane, kamar ba garkuwa ta kan hanya ta a tare matafiya a kwashe su ba, garkuwa a cikin unguwanni kawai nemi yaro a rasa, duka suna cikin abubuwan da za a iya zargi waɗannan halakakkun mutane za su iya aikatawa. To saboda haka Kano tana cikin barazana, tana buƙatar tsananin addu'a. Wajibi ne malamai su tashi wajen yin addu'a, kamar da wajibi ne ga jami'an tsaro su tashi haikan wajen kakkaɓe su daga cikin jihar. Haka zalika wajibi ne ga al'umma su ba da bayanan sirri, duk wanda ba su yarda da shi ba su gaggauta sanar da jami'an. Na san cewa mutane da yawa za su yi mamaki ta yaya aka yi 'yan bindiga suka samu mafaka a jihar Kano idan wannan rahoto ya tabbata. To ai ba yau farau ba, ko a baya 'yan ta'addar Boko Haram sun samu mafaka a cikin jihar. Menene ya lalata jihar Kano lokacin da aka fatattake su daga Maiduguri da sauran yankunan da suka yi tasiri a irin su Damaturu da ke Yobe da sauransu? Ai sun saɗaɗo sun dawo jihar Kano, sun kuma samu gindin zama a cikin jihar ba tare da an sani ba. Jami'an tsaro ba su ankare ba. Dalilan su ne, na ɗaya, suna yin shiga ne daidai da yadda kowa yake yi, ta yadda ba za a gane su ba. Na biyu, suna shigar da makaman nasu ne ta ƙarƙashin ƙasa ta hanya wacce take da wahala, shi sa su lokutan ake kama makamai, wani lokacin ko ba za a kama ba. Kamar da kuka san cewa sukan ba mata da yara ƙanana wani lokacin su wuce musu da makamai a cikin wasu kayayyaki. Duk wannan ya faru a baya kuma ba a gano su ba sai daga baya ake ta kama wato waɗanda suke musu safarar makamai a kowane yankuna na Najeriya. Amma an daɗe ana cutar mutane ta wannan hanyar. Haka zalika daga cikin dalilan da zai sa su shigo cikin jihar Kano ba tare da jami'an tsaro sun sani ba, sai dai a sanar da su, shine cin amanar da ake samu, ko mu ce rashin kan gado da jarabar son kuɗi na dillalai a cikin jihar. Ban ga wata jiha da dillalan jihar suke mayun kuɗi ne irin na jihar Kano ba, a kasancewar su fa suna iya ba wa mutum gida ba tare da sun san waye shi, daga ina yake ba, menene bayanansa ba. Ko da a ce an gindaya wata doka wacce a hukumance duk wanda zai kama hayar gida ko zai sayi gida sai an bi waɗannan matakan, suna iya karya wasu daga cikin waɗannan dokokin kawai su ba mutum haya kai tsaye ba tare da an san daga ina yake ba. Haka in sai da gida ne, saboda su kawai abin da za su samu shi ne. A yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, cin hanci da rashawa ba ƙaramar ragargaza yawa ƙasar nan ba. Kaya zo zai wuce, jami'an tsaro sun zo, ba ina nufin wai a cikin jihar ba kaɗai ba, a ko ina a Najeriya sai jami'an tsaro su tara kaya. To kawai watakila in aka ɗan yankawa ɗan jami'in tsaro wani abu ma ba zai tsananta bincike akan kayan ba. Kaga wannan matsala ce. Kamar da su ma za su zo a shigo a zo ana neman gida za a siya ko wani abu, daga an sun ji gidan an siya da daraja ko an lafta musu kuɗaɗe za a kama haya, shikenan kawai sai su ba da. Ba tare da sun duba maslahar al'ummarsu ba.
Ba za su duba cewa in suka sayar da gidan nan ga mutumin nan ba a san waye ba, menene zai je ya zo ba. To ƙarshe ta dalilin haka suke sayar da gidaje ga waɗanda suke ainihin bara gurbi ne. Shi yasa da jimawa lokacin da wata mata daga cikin 'yan ta'adda daga jihar Zamfara ta zo suka kama hayar gida a nan har suka yi garkuwa da wani bawan Allah wanda an samu makamai a hannunsu. Mun yi shiri akan wannan. Mun yi shiri akan wannan inda na ce na ba da shawara ga hukuma, ya kamata hukumar ta sawa dillalai a jihar Kano birki, ta ɗauki mataki a kansu, a daina shiga ma dillanci da ka. Duk wanda zai yi sana'ar dillanci ya zama gwamnati ta tantance shi, yana da rajista, yana da ID card. Gwamnati ta san da shi kuma da dokoki da ƙa'idoji na ba da haya da kuma ainihin siyar da gidaje da filaye. Ya zama da duk wanda za a sayarwa da fili, duk wanda za a ba shi haya, dole sai ya zo da katin ɗan ƙasa da bayanai waɗanda za su tabbatar da shi daga inda yake ga kuma abin da ya kawo shi cikin jihar. Dole ya zama da cewa akwai ƙa'idojin da za a ginda wanda baƙo ne ya shigo jiha zai sayi gida a cikin jihar ko zai kama haya sama da wanda yake ɗan gari ne, don gudun wato gurɓata wannan jiha. Dole ne a ɗauki waɗannan matakan. Daga cikin matakan, yana da kyau in zai yiwu ma har inda mutum ya je ya baro ya je kawo guarantor, ya yi samu guarantor na ainihin mai unguwarsa, dagacinsa, kuma a bi diddigi a tabbatar haka ne. Duka wannan aiki ne da hukuma tana son zaman lafiyar al'umma za ta bi. Za ta bi. Kuma ya zama da cewa akwai matakai masu tsauri da za a gindaya kafin ma mutum a amince zai zauna ya haya a wannan jiha ko kuma zai kama gida a cikin wannan jiha. A sauran 'yan gudun hijira da zan ce wato za su iya ji muna irin waɗannan maganganu su gafarce ni, ba ina nufin a duk wanda jiharsa ta masa zafi ya koma wata jiha, wato ina nufin dole a tsawwala masa ba. To amma tun da haka rayuwar ta koma, dole 'yan kowace jiha za su nema kansu mafita ta hanyar wato magance wato matsalolin shigowar 'yan ta'adda cikinsu ta hanyar ɗaukar matakai masu tsauri. Saboda ƙyale ƙofa a buɗe da aka yi, wallahi jihar Kano Allah kaɗai ya san irin gama garin mutanen da suke shigo ta. Ban san wata jiha ba a faɗin Najeriya da ake shigar ta dama da hagu irin jihar Kano. Ta ko ina shigar ta ake yi. Shi yasa dandanan zaka ji gidaje da filaye suna ƙara kuɗi lokaci bayan lokaci. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka gida wanda a wasu jihohin wannan gidan bai fi ka saye shi miliyan 2 ba ko miliyan 3, sai ka ji ana kiran miliyan 10, miliyan 20 a nan jihar Kano. Na ga wani ya rubutu a Facebook a jiya yana ba da misali. Kuɗin da zaka sayi gida, ya nuna wani kwarɓaɓɓen gida, ya ce kuɗin da zaka sayi wannan gidan a wasu jihohin baya wuce miliyan 2 ko miliyan 2.5, amma a jihar Kano wannan gidan duk da lalacewa sai na iya kaiwa miliyan 5 ko ma ya ɗara. To kaga me yasa gidaje suke ƙara tsada a jihar Kano? Shine shigowar 'yan gudun hijira daga wasu jihohin, sannan da kuma wato barin jihar da aka yi haka kara zube, kowa yana iya shigowa. To rashin doka ga masu siyar da gidaje da filaye da rashin tabbatar musu da ofisoshinsu, ya zama da cewa a ƙarƙashin wannan ofishi kowa zai yi aiki, wannan ya taimaka wajen yaɗuwar irin waɗannan abubuwa. Da haka ina ba da shawara ga gwamnati ta mayar da wato harkar dillanci ta zamanto harka ce a hukumance, suna da ofishi, suna da komai, ba abu ne da za a riƙa yi a ka ba. Duk wanda zai yi mai zaman kansa dole ya je ya rijista da gwamnati, ya zama da cewa akwai dokokin da ake gindaya masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita wannan musiba, ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Akwai wani bidiyo da na ci karo da shi a ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle yana gargaɗar wato ko informant da suke ba bandit bayanan sirri cewa su tuba, duk wanda suka kama za su sheƙa shi barzakh.
How is your morale? How is your morale? Yanzu minista na tsaro a Najeriya. Kamar da gani, mun zo da tawaga domin mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya turo ni domin in zo in ganin ma idanuna halin da kuke ciki.
Allah kama.
Ka sani shi mutum ne wanda ya damu da al'umma. Kun sani na yi gwamna a jihar Zamfara, gama shekara 4 ban taɓa ganin ministan tsaro ba. Ina gwamna. Amma yau ga ni ina ministan tsaro, na zo haka garin Gombe.
Gaskiya.
Ya nuna muku cewa mai girma shugaban ƙasa ya damu da ku, ya san da ku, yana sane da matsalolin da kuke ciki. Shi yasa ya ce in taso in zo, komi rashin kyawun hanya, in tabbatar da na zo na ga halin da kuke ciki. Alhamdulillah, mun zo mun gani, kuma shi mai girma gwamnan jihar ta Sokoto ya buƙaci a buɗe wannan hanyar kuma a samu jami'an tsaro a jirgi muku a wannan.
Allah kama.
Wanda ke son ku zamna lafiya, ya nema mu yi, mun karɓa kuma za mu kawo muku jami'an tsaro. Saboda haka, insha Allahu, wannan hanya za a buɗe ta kuma za a ci gaba da sha'ani da an ka saba wannan gari. Abin da muke buƙata gare ku, ku ci gaba da yi ma jami'an tsaron mu addu'a na Allah. Ku saurara, babban matsalar da za ku samu a nan ita ce daga cikin waɗanda miyagu. To idan mutum ya san yana yi tun yanzu ya bari, domin wallahi in mun kama mutum to zai koma ga mahaliccin shi. Ka tuba da wuri ka bari. Jami'an da za mu turo in sun kama informer, to sunan shi soja. Tun yanzu in ka san kai informer ne, to ka aji wannan, don ba sana'a ba ce mai kyau. Ka taimaki al'ummar ka. Ku dibi halin da wannan wuri yake ciki. Da in ka zo Gundumi bakin hanya za ka ga kasuwa, activities ana ta yi. Yau da ni zo ni ga wannan wuri sai da hankali na tashi. Allah ku taimaki junanku. Allah ku so junanku. Allah ku ba ɗaukar sirrin ƴan uwanku kuna kai ma waɗannan miyagu, suna kashe su, suna kama su, suna cin zaluncin su. Saboda haka ku ƙara godiya ga mai girma gwamna akan wannan yunkuri da ya yi na ganin cewa ya tashi tsaye ya nemi shugaban ƙasa cewa rayuwar ku ta inganta. Don haka za mu wuce, an ce hanya ba ta biyuwa, ga ta mun biyo ko mun gaskiya. Insha Allah za mu ci gaba da ba da gudunmuwa na ganin cewa mun kare rayukan ku da dukiyoyin. How is your morale? May God help you. Thank you very much.
Allah ya kama ma. Sai dodo.
Afternoon, sir. Sir, at the end of your address, may I have permission to carry on with the parade, sir?
That is. Are you motivated? Motivated, motivated, sir. Are you good to go?
Good to go, good to go, sir.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka haɗa waɗannan jawabai na mai girma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle da abin da jaridar The Guardian ta ambata a baya cewa waɗanda ake zargi sun saɗaɗo jihar Kano informant ne, ma'ana mafi yawa daga cikinsu informant ne, sun zo domin siyan gidaje ga iyayen gidansu da iyalansu ta yadda za su zo su kuma su tare. Wannan shine zahirin maganganunsu. Wato mutanen da ke aiki tare da 'yan bindiga, bandit, su ne suka fi yawa waɗanda ake ganin sun saɗaɗo cikin jihar. To idan muka haɗa wannan da wancan, za mu fita da saƙo cewa tabbas ana aikin yaƙi da ta'addanci a arewacin Najeriya bayan lasar takobi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi tun bayan da shi ƙaramin ministan tsaro ya ba da umarni ga babban hafsan hafsoshi da su dawo arewacin Najeriya domin yaƙi da ta'addanci. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.